اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا علمنا.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake dawowa wannan majalisi na tafsiri a yau 10 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1439. Wannan kuma wannan shine majalisinmu na bakwai ko? Muna cikin tafsirinmu na suratul Taghabun. Allah ta'ala ya datar da mu akan abin da muke karanta. A jiya mun kwana kan aya ta 9, haka ne ko? Za mu kuma tashi akan aya ta 10 insha Allah ta'ala. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها.
Na'am.
وبئس المصير. ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله، ومن يؤمن بالله يهد قلبه، والله بكل شيء عليم.
Na'am.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين.
Na'am.
الله لا إله إلا هو، وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ce والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير. A baya idan ba mu manta ba, Allah ta'ala ya yi magana akan makoma ta 'yan aljanna da ya ce wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan yukaffir anhu sayyi'atihi wa yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abadan dhalika al-fawz al-azim. To nan kuma da Allah subhanahu wa ta'ala dawo akan kafirai sai ce wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, wanda suka kafirce mu Allah suka kuma ƙaryata ayoyinmu, ulaika ashabun nari, waɗannan su ne ma'abota wuta, khalidina fiha, su ma suna dawwama a cikinta. Kamar yadda ya ce a can a tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abadan, yan aljanna suna masu dawwama a cikinta har abada, to nan su ma yan wuta suna masu dawwama a cikinta. To sai Allah ta'ala ce wa bi'sal masir, tir da wannan makoma da suka samu kawunansu a cikinta. Na'am, gaskiya ne, duk wanda ya karyata Allah, ya karyata ayoyin Allah ta'ala, to wannan shine dan wuta. Babu ko shakka akan wannan zaman sa dan wuta. Domin Allah ta'ala ya sanya sharadin shiga aljanna shine imani da shi, da kuma imani da abin da ya saukar, da yadda da abin da duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani a kansa. To amma yayin da mutum ya ƙaryata saƙon Allah, ko ya ƙaryata maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya ƙaryata da Alƙur'ani, to hakika wannan ya ƙaryata da abin da bai kamata ya ƙaryata a kansa. To don haka duk wanda ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata a ayoyin Allah, tabbas wannan shine dan wuta, kuma yana mai dawwama a cikinta. Allah ta'ala kuma ya ce tir da wannan makoma da ya samu kansa wanda yake shiga cikinta. Allah ka tsare mu. To wanda ya ƙaryata da ayoyin Allah shine wanda ya ƙaryata Alƙur'ani. Hakanan wannan makoma da ta zama mummuna gare sa, to ba abin da ya fi cancanta a sa shi a ciki in dai wannan, in ba irin wannan makoma ba.
Saboda me? Ya ƙaryata da Alƙur'ani. Allah ta'ala kuma ya umarni da cewa ya imani da Alƙur'ani. Wa ati'u Allah wa ati'u rasula. Ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku yi da'a gare su. Sannan kuma a can baya ce mana wan nuril ladzi anzalna, da kuma hasken da muka saukar muku shine Alƙur'ani. To yadda da wannan sako na Allah da kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi wajibi ne akan kowane musulmi, namiji da mace, in dai suna so su shiga aljanna su kauce daga wannan azaba ta wuta, to su yi imani da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Allah ka tsare mu daga shiga wuta. To sai Allah ta'ala ce ma asaba min musibatin illa bi idnillah wa man yu'min billahi yahdi qalbahu wallahu bi kulli shay'in alim. Allah ta'ala ce ka gaya musu ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa ma asaba min musibati illa bi idnillah. Ba abin da ya same ku na wata musiba ko wani bala'i da ya shafi musulmi, dukkanin wani yana zuwa ne dalilin kaddara ta Allah subhanahu wa ta'ala. Idan Allah bai ba da izini ba, wannan abin ba zai same ku ba. Haka duk abin da ya same ku na bala'i a rayuwa ko na wata fitina, to wannan Allah ta'ala ne ga dama ya same ku a kansa. Sa'annan kowane musulmi yana da kyau san cewa duk abin da ya same shi, to ba wanda isa ya hana shi ya same shi. Abin da kuma bai same shi ba, to babu wanda kuma ya sai ya sa wannan abin ya same shi. Kamar yadda zuwa hadisi cewa wa'lam ma asabaka lam yakun li yukhta'aka wa ma akhta'aka lam yakun li yusibaka. Ka sani duk abin da ya same ka, to dama Allah bai kaddara wannan abin zai kauce maka. Sannan ka sani duk abin da kuma baka samu ba, rabanka ba ne, to Allah bai kaddara dama zai same ka ba. An fahimta? To kar ka yi gaggawa a duniya. Idan ka ga Allah ya baka abu, to dama babu wanda ya sai hana samu wannan abin gare ka. Idan ka kuma Allah ta'ala ya hana wannan abin ya same ka, to ba wanda ya isa ya sa wannan abin ya same ka. Allah samu fahimta. Dan haka malamai magabata suka zama masu tawadu'u, suka zama masu kana'a da tawakkali ga Allah subhanahu wataala. Ba sa tumasanci, ba sa maula, ba sa roƙo, sun dai tsaya inda Allah ta'ala ya aje su. Abin da yake haƙƙin su ne, ko ana ha maza, ko ana ha mata, ko ana daka su ne a turmi, sai Allah ya kawo musu rabon su. To sai suka samu natsuwa a rayuwarsu. Sannan kuma duk abin da ya same su na musiba ko fitina, sun san Allah ne ya kaddarto wannan abin zai same su. Me ya kamata su yi? Sai su istirja'i su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa duk mai faɗin wannan shine wanda yake shiryayye. Wa ma asabakum min musibatin fa bi idnillah. Duk abin da ya same ku na musiba to da izinin Allah ne. To dan haka tunda Allah yana kaddarta mana abubuwa same mu da izininsa, to duk abin da ya same ka sai ka ce me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar da za hadisi Abdullah bin Abbas, Allah ƙara masa yadda, yake cewa duk abin da ya same ka dama bai kasance mai kauce maka ba ne, sannan duk abin da ya kauce maka kuma Allah bai kaddata wannan abin zai same ka ba. Idan an zo an yi rabon kuɗi baka nan, kar ka ce oh da ma ban tashi ba. Ko kana nan Allah bai ga dama sai a zo raba ba a baka. To amma idan kana tawakkali ga Allah, ka gane cewa duk abin da kaga Allah ya baka dama ya kaddara zai same ka. Ko baka nan za a iya ambatan sunanka a ce aji ma wani. Ko ba haka? Kana nan ko baka nan za a buga ma waya. Ina kake wani? Kace wallahi ba nan. To ga sako nan zan bari wani aje maka. Kaga baka nan ne, amma tunda Allah ya tsaga wannan abu rabonka ne sai an aje maka. Ka duba ga za a yi aure, a yi ta bala'i, a yi ta bala'i, a rabu, a zo a yi ta kuma da ƙarshe ga Allah ta'ala sa an ji kunyar dai kuma an zo an yi auren ta. Ashe duk abin da Allah ya kaddara zai faru, mai faruwa ne, ba wanda ya sai hana shi ya faru. To kada ka ɗauki rayuwa da zafi, ka da cewa ma asabaka lam yakul liyukhta'aka wa ma akhta'aka lam yakul liyusibaka. Abin da ya same ka dama bai kasance zai kauce maka ba, abin da kuma ya same ya kauce maka Allah bai kaddata mu wannan abin same ka. To idan Allah ya jarabce ka da musiba, maganinta shine ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri da abin da Allah ya jarabce ka da shi. Kada ka yi fushi, kada kuma ka ji haushi cewa wane ya sa abu kaza same ni. Na'am, ka yi cewa wannan kaddara Allah ce. Kaddara ce ta Allah wanda kai ba za ka iya kauce mata ba. Saboda komai Allah ta'ala sanya shi ne inna kulli shay'in khalaqnahu bi qadar. Wama amruna illa wahidatin kalamhin bil basar. Duk Abin da gani a duniya Allah ta'ala ya kaddara zai faru. To in ka ga mai kyau ya zo gare ka, ka gode ma Allah. In ka ga mara kyau, ka yi istirja'i, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Da haka Allah ta'ala yana jarabtar bawa ne da dai imaninsa. Duk abin da ya same ka jarabawa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ashaddul bala al-anbiya thumma al-amsal fal amsal. Mafi girman da Allah ke jarabta da rayuwa su ne annabawa. A jarabce ka da mabiyanka, a jarabce ka da ƴan uwanka, a jarabce ka da mutane na dangi. Cutarwa ta ko'ina sai kaga Allah ya kawo ya jarabci annabawa da ita. A shiga cikin mutuncinsu, a faɗa, a zage su, a aibata su, a faɗa musu abin da kai an gaya masu ba ka bari a zauna a duniya ta zama lafiya. Amma haka za a gaya masu su yi haƙuri. To daga annaba kuma sai masu imani, sai wanda ba su kai wancan imani ba, sai wanda ba su kai haka dai. Sai ga ƙarne yanzu yana ta samun kuɗi ko rashin lafiya ba yi ba. Ba son shi Allah yake yi. Yana masa talala ne, istidraji yake masa. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. In Allah ya tashi damƙar su inda ba su tsammani ba Allah zai fito musu. To kar ka ga wanda ba musulmi ba yana cikin fantamawa yana jin daɗi, kai kuma ka dinga jin haushi. Ya za yi ina sallah, ha? Amma babu kasuwa. Shi baya sallah amma ga ni sai ciniki yake yi. Ga shagona ga shagon shi, zan yi addu'a in fita daga gida kullum. Shi ba da fito zai fito da waƙa. Ya zo daga gajeren wandon sa ta tsalle ya buɗe shago kuma ya fi ni ciniki. Na'am, wata hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala a wannan wajen. Kar ka yi gaggawa. Rabonsa ne gaba ɗaya na lahira yake samun shi a duniya. Kai kuma ba, in kai haƙuri, ka nemi taimakon Allah da wannan haƙurin, sai Allah ta'ala baka rabo mai girma a lahira. Wasta'inu bis sabri was salat. Da haka ku yi haƙuri akan duk musibar ta same ku. Allah na haƙurtar da ku akan ta. Ma asaba min musibatin illa bi idnillah. Duk abin da ya same ka na musiba kowace iri ce, babba ko ƙarama, tana samuwa ne da izinin Allah. Wa man yu'min billahi, duk wanda ya imani da Allah, yahdi qalbahu, Allah ta'ala zai shirye da zuciyarsa zuwa ga abin da yake shine daidai. Allah ya bashi nutsuwa, ya bashi kwanciyar hankali, ya cire mai damuwa a cikin wannan abin da ya same shi. In kana da imani da Allah sai Allah ya hutar da kai, ba za ka ji komai ba. An yi hasara amma Allah ta'ala sai ya sanya maka nutsuwa a cikin zuciyarka. To ba kowa ke samun wannan ba sai wa? Sai mai imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda idan musiba ta same shi zai zama mai haƙuri. In yi haƙuri sai ya zama cewa zaɓaɓɓe a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shine wa man yu'min billahi, wanda ya imani da Allah to ga ƙa'ida, yahdi qalbahu, Allah zai shirye da zuciyarsa, sai ya samu nutsuwa. Ya rasa amma babu tashin hankali. Ba ga ana gobara ba, wanda ba da imani bai da jarabawar Allah ba sai zo faɗa cikin gobara yana ganin kuɗin za su ƙone, bari ma ya je ɗauko su, ko kuma da ya zauna baƙin cikin talauci kai bari ya faɗa ma duk su mutu tare. Ba a haka. An yi haka nan mun gani a garin nan. Sanda aka yi gobara a kasuwa, wani na ganin ya za a iya daɗe ya tara kuɗi kawai su ƙone lokaci, to bari ma duk su mutu gaba, kuma ya shiga ya mutu. Duk da za ga labarin ya ta yaɗuwa a gari cewa ga abin da ya faru, wani ya kasa haƙuri saboda ba da tawakkali ya faɗa cikin wuta. Wani ya rasa wata yarinya, ba za an ce ba zai aure ta ba, ta je ta sha guba ta mutu, kin mutu kafira. Duk abin da Allah ya kaddarta zai faru ba zai faru. Ko baban ki na son auren nan ko baya so, in Allah ya kaddarta sai an yi. To kar ki kashe kanki. Wala taqtulu anfusakum inna Allah kana bikum rahima. Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Kar ku sa kanku cikin bala'i. Duk abin da Allah bai baku ba ku ce to Allah ka saka shi ne mafi alkhairi. Ina istikhara da Allah ta'ala da Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, ka ba mu Allah zabi a cikin abin da kake nema. In wannan abun alkhairi ne gare ka da rayuwarka, ha, da makomanka ta lahira, Allah ya kaddarta maka wannan abun ya baka kuma sauƙi a wajen yinsa. Idan wannan abun musiba ne gare ka a rayuwarka da addininka da lahirarka, Allah ya canza maka shi.
Babu abin da za ka rasa a duniya ka ce ba za ka iya rayuwa ba. Duk abin da ka rasa, in kai haƙuri sai ka za ka yi zama lafiya. Yanzu ku duba gayu. Gaye idan yana son ya ji muryar budurwar shi, sai ya ɗauko waya ta bugawa, ta bugawa, ta bugawa. Ya ji an ce "The number you are calling is switch off." Sai ya haƙura, sai ya bacci shi. Ko ba zai bacci ba? Saboda ya kira bai samu ba. Amma idan ya tashi shegantaka sai ya ce mata, can yana samun ta ce, ai kasa bacci na yi in ban ji muryar ki. Ko kawai da ya kira ta ce wallahi ba zan iya bacci ba ne sai na ji muryar ki. Kuma ƙarya yake fa munafikin Allah. Da ya buga wannan matar ta MTN ta mai turanci, wallahi bacci zai yi. Ba abin da zai hana shi, har da munshari. Amma saboda munafurci zai ce mata wallahi na kasa bacci ne sai na ji muryar ki. Ita kuma ta mammalke murya tana Allah ko? Yana wallahi. To ya garin? Ta ce normal. Kaga ita normal take, kai ko ba normal kake ba, saboda ka mata ƙarya. To amma ka ji tsoron Allah, duk abin da bai sami baka samu ba, wallahi ka je kai baccin ka, kar ka damu. Kar ka sa duniya ta wuce maka iya buƙatar ka. Ya zama duniya gaba ɗayan ka rasa ta, za ka ce alhamdulillah. Shikenan. Sai Allah ta'ala ya canza maka da mafi alkhairi. To Allah ka canza mana da mafi alkhairi abubuwan da muke rasawa. To Allah ta'ala ya ce mana ma asaba min musibatin illa bi idnillah. Babu wani abu na musiba da zai same ku face sai da izinin Allah. Wa man yu'min billahi yahdi qalbahu, wanda ya imani da Allah, to Allah ta'ala zai shirye mai da zuciyarsa. Imani da Allah ya ƙunshi abubuwa da yawa. Ba ko ka ce na imani. Imani da rukunansa guda shida. Imani da Allah shine total submission ɗin rayuwarka gaba ɗaya zuwa ga Allah. Abu da duk ya zo maka, kar ka yi baƙin ciki dan ya same ka. Wala tahzanu. Menene aya take cewa? Kar ku yi baƙin ciki, kar ku damu. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Kar ka damu dan ka rasa wani abu a duniya. Ka yi haƙuri, ka ɗauke cewa jarraba ce ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shi ko mai haƙuri, Allah na cika masa ladansa. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. In kana da haƙuri, Allah zai dinga baka maɗuɗuwar lada ne. Saboda ka yi imani da cewa shi ya ce a yi haƙuri. Imani da Allah yakan sa mutum ya ji cewa ko da an zo an ce rayuwarka ake buƙata yanzu, ba zai ce a'a ba, saboda ya yi imani da Allah zai kare shi. To duk wanda ke da imani na gaskiya cikin zuciyarsa, to zuciyarsa ba ta yi rawa ba. To rashin imanin a cikin zuciya shi zai sa zuciya ta yi rawa. To amma idan kana da imani cikakke a cikin zuciyarka, sai Allah ta'ala shirye da ta wannan zuciyar. Wa man yu'min billahi, a ina imani yake? A cikin zuciya. Yahdi qalbahu, sai Allah shirye da zuciyarka zuwa ga daidai. Duk abin da zaka sai ga mai sauƙi Allah zai baka, saboda kana da imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Ya al-Imam Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala yake cewa shi imani da Allah shi ne mutum ya da babu abin da zai iya samun shi sai abin da Allah ya kaddarta. Ko babu wanda ya sai ɗauke wata musiba daga gare sai waye? Sai Allah. To in ka samu wannan, to duk abin da ya same ka kuma ka yi haƙuri. Sai ce to shi haƙurin nan da ake nema ka yi guda uku ne. Akwai as-sabr ala ta'atillah, yin haƙuri a wajen yi ma Allah da'a. Ga kan musulmi, da'a ba kowa ke jin daɗin da'a ba. Daga cikin da'a shine tashi da asuba kai sallah. Ba kowa ba ne zai iya daurewa ya tashi ana sanyi yayi alwala. Lokacin da kake ganin nasimu sabah, sanyin da na asuba yana tunkaro, zai ƙara jawo bargo ka ƙara biya. Lokacin ba za ka iya tashi. To da'a ga Allah sai ka daure a lokacin za ka tashi kai alwala. Da'a ga Allah ce ka daure ka cire dukiyarka ka biya hajji ka je ka dawo. In ka je ba wuri ba za ka dawo da kuɗinka, sun tafi kenan. Da'a ga Allah kuma ta sa ka ga lokacin nisabin zakka yayi, ka ƙirga ka lale ka ba mutane, ka san da ciwo kai ka nemo kuɗin nan, amma haka za ka ba da su sai ka ji daɗi a ranka. To wanda ke da'a ga Allah sai ya yi haƙuri a wajen wannan da'a, kuma ya nemi taimakon Allah kan ya tabbatar da shi akan wannan da'a ɗin.
Amma in baka yi haƙuri ba akan da'a ga Allah subhanahu wataala, to ba za ka iya cimma burin abin da Allah ta'ala ke so ka cimma ba. Allah samun fahimta. Da haka sai an yi haƙuri wajen yi wa Allah da'a. Sannan kuma as-sabr ala ma'siyatillah, ka yi haƙuri wajen saba ma Allah. Allah ya ce kar a saba mini, to ka yi haƙuri kar ka saba masa. Allah ya hana a yi caca, ko da za a samu riba, to ka yi haƙuri kar ka yi. Allah ya hana zina, ko da za ka ji daɗi, ka yi haƙuri kar ka yi. Allah ya hana shiga cikin mutuncin mutane, ka yi haƙuri kar ka yi. Saɓon Allah in ka yi haƙuri ba abin da zai hana ka rayuwa a cikinsa. Yanzu mu nan ai ba ma caca, sai ya samu kasa zama lafiya da ba ma caca, ba ma fasikanci, ba ma yin ayyuka na haramun manya-manya, wanda bai hana mu zauna lafiya ba. To in ka kauce musu, ka yi haƙuri a kan saɓon Allah, sai Allah baka lada na ka ƙi saɓa masa. Sannan kuma as-sabr alal bala, ka yi haƙuri akan bala'i. Wannan shine na uku ke. Allah ya jarabce ka da abu, to ka yi haƙuri a kansa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza arada Allah bi 'abdihi khairan ibtalahu. In Allah na nufin alkhairi ga bawa sai ya jarabce ka. Kasuwa jari ya lalace, matar gidan ta ɗaga ma hankali, ga ta da ciki, ga shi kuɗin yara makaranta ya yi, haya gidanka ta ƙare, ba ka da inda za ka je. Jarabawa ka Allah yake yi, ko ya aza maka lalurar ɗanka ba lafiya, sai an dinga kashe mai dubu kaza dubu kaza duk wata, ko matar wadda ka fi so cikin matan sai Allah ɗora mata rashin lafiya, ka dinga kashe kuɗi, ka dinga kashe kuɗi. So ake a biya imanin ka yake. Ko Allah jarabce ka da mutanen unguwa ko ka gama ba sa yin ka, in ka zo wucewa dinga kuɗin mu ne Allah ya isa, kai ba ɗan kasuwa ne, amma kawai saboda wani Allah ya jarabce shi da kai sai ya ce ma kuɗin mu ne Allah ya isa, ka rasa kuma yadda za ka yi da shi. Allah ya sani kuɗin ka ne kai ka je ka nemo, amma saboda kawai baka bashi ba, ima Allah ya ce Allah ya isa kuɗin mu. To ya za ka yi? Sai ka yi haƙuri, jarabawa ce. Wani kuma Allah ta'ala ya jarabce shi da ‘yan uwansa, kana yi musu ba sa gode ma Allah, kana yi ba sa gode, kuma kana yi suna lalatawa, kuma kullum haushin ka suke ji. Wani kuma Allah ya jarabce shi da ‘yan uwan matarsa, ya za ka yi da su? Tunda kana son ba ka son ka ɓata mata, haka ‘yan uwanta zo ka dinga ɗauka kana ba su. Wani kuma Allah ta'ala ya jarabce shi da jarabawa kala biyu, ga mahaifansa da rai Allah ne ce kula da su, sai kuma a dinga biyo maka ta ɓangaren su. Akwai abin da za ka iya cutuwa a cikinsa, amma dole ka yi haƙuri ka bi su, saboda sun ce ma ka yi kaza ba za ka ci awa ba, domin da kai da dukiyar duk na mahaifin. Anta wa malika li abika. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wani da ya kawo ƙara ce ai da kai da kuɗin duk na babanka. Babana yana sa ni kaza rasu, yana cewa sai na ba da kaza. Manzo Allah ce ba babanka ba ne, ce babana ne, ce to ba ku ya dai. Tunda babanka ne da kai da kuɗin duk nashi zai sarrafa yadda yake so. In dai babu sabon Allah ciki, Allah ta'ala ya sauke. To shiryar da zuciya da Allah zai maka shine zama sharadin ta kana da imani da shi. Wa man yu'min billahi, wanda ya imani min ana shartiyya ce, duk wanda ya imani da Allah ya hadi qalbahu, Allah zai shirye mai da zuciyarsa zuwa ga daidai, zuwa ga abin da ke mai amfani, abin da babu cutarwa a cikinsa. Allah ka ɗaura ma kan wannan dabara. Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah mai iko ko kuma Allah masani ne akan komai. Duk abin da ka gani a duniya Allah ta'ala masani ne akan sa. Da haka abin da ya same ka ko kaga ka karaya a rayuwarka, to Allah ya san zai same ka. Ba wai sai ya same ka ba ne sannan Allah zai sani. La, alimun, Allah masani ne akan wannan. Sai Allah ta'ala ce to dan haka wa ati'u Allah wa ati'u rasula, ku yi ma Allah da'a, sa'an nan kuma ku yi manzon Allah da'a. Ku yi ma Allah da'a cikin abin da ya umarce ku kuma ya hane ku, shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya da'a. Wanda ɗaya ne daga cikin haƙoƙai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta'atuhu fi ma amara, yi masa da'a a cikin abin da ya umarni.
Wajtinab ma naha anhu wa zajar. Nisantar abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hani akai kuma ya tsoratar. Kar ku yi bid'a, to ka kiyaye. Kar ka taba sahabbaina, kar ka taba su. Duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan magana. Yace Allah Allah fi ashabi la tattakhiduhum ghardan. Ina hada ku da Allah ku kiyaye mutuncin sahabbaina, kar ku ɗauke su abun zagi a bayana. Bid'a kuma manzo Allah ya hana kanta. To kaga yayi hani akan wannan, yayi hani akan saba ma iyaye. Ya tsoratar akan duk mai yi ga makomarsa a lahira. Ka duba hikimar Allah. Duk shegantakar me yake da suna mujrimi. Mujrimi ba shine laifin da babu ba laifin da ba zai yi ba. Zai kisan kai, zai komai inda mujrimi ne. Amma idan aka je lahira Allah ya damƙe shi, to akwai inda zai ji kunyar Allah kuma ba zai iya wani laifin ba. Sai Allah ta'ala ce yawaddu al-mujrimu law yaftadi min azabi yawma idhin bi banihi. Wannan mujrimin da kake gani dan ta'addan nan zai so a ce an fanshe shi a yau ya ba da 'ya'yansa a ƙyale shi. 'Ya'ya ba abun so ba ne, amma yau zai miƙa 'ya'yansa a ƙyale shi, shi ya tafi ya yi firi, amma 'ya'yan a sa su a wuta. Sai ga kamar Allah ya rena abin da ya bayar. Sai Allah ta ce wa sahibatihi, ya ɗauko mata sai ce ya Allah ita ma haɗa da ita a dai ƙyale ni. Sai ga kamar Allah ya rena sai ce wa fasilatihi allati tuwihi, danginsa da suke ba shi kariya, ya ce Allah duk a haɗa dangina amma ni dai a ƙyale ni in shiga aljanna. Sai ga kamar Allah ya rena ƴaƴan da matar tasa da kuma me dangi, sai ya ce ya Allah wa man fil ardi jami'an summa yunji. Allah duk duniyar nan ma duk wanda ka gani a bayan duniya sa su wuta, ni dai a kwatar da ni. Ka duba wani son zuciya. To sai malamai suka ce ka duba a cikin aqarib waɗanda suke kusa da mutum, ya lissafa kowa banda wani class ɗaya. Waye bai sa ba? Bai sa iyayensa ba. Yana jin kunya ya kalli Allah ce ya Allah a karɓi uwata da ubana sa su a wuta a bar ni. Duk rashin kunyar mujrimi ya yadda da iyaye ba su da wannan jallayi ne da ba za a tsallaka shi ba. Bai yadda ya ce ya Allah ga iyayena ba, amma ya ba da 'ya'yansa, ya ba da matarsa, ya ba da danginsa, su ne fasila, ya ba da duniya baki ɗaya, amma ya ce bai sa iyaye ba, saboda suna da daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ba zai iya kallon Allah ya ce ma Allah a sa su a wuta ba su. Kaga bala'in ya kai bala'i. To in kai ma Allah da'a kai kiyaye abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kiyaye, za ka shiga aljanna. Kullun kiran da ake yi a Qur'ani, a sunna, duk abin da ake kiran ka a gare shi ne don ka tsira a lahira ka shiga aljanna ka kuma kuɓuta daga shiga wuta. Ba wani abin da ya wuce wannan. In ka shiga sai ka nemi yadda Allah subhanahu wa ta'ala. To ka duba iyaye da suke daraja da kima a bayan ƙasa. Wai wani 12 rana irin 12 ta take ya sa solutions a baki da buhunsa a baya suna tsakiyar bola 12 Allah. Eh kawai suna tsince tsincen su. Ya ce baba, ya ce na'am, ya ne? Ya ce wai baban mu ce ran da wani abu ya ta ce wai in je in zan gani kuma ba abin da na gani har yanzu. Sai ce banza sha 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 kana nan kana tsince tsincen bola ka ce baka komai ba yanzu. Akwai abin da kake jira? Ga kanan kana tsince tsincen bola ka ce baka komai ba. Ai ka fara gani kenan. A inda baka gani ba da kana ofis yanzu kana shan AC kana juya kan kujera. To wallahi iyaye in Allah ya jarabce ka da iyaye to kai haƙuri ka ci jarabawa su. Kai haƙuri kar ka yadda kai ƙara su ga kowa, kar ka yadda kuma ka yi ƙosa da abin da suka saka. Ka yi haƙuri su ka san wahalar da suka sha da kai. To idan ka samu daudar duniya kuma za ka juya musu baya. Ka kiyaye mutuncin iyaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maimaita ya maimaita dangane daga haƙƙin iyaye. Malamai sun yi magana sun yi maganganu akan a kiyaye mutuncin iyaye. Ko da ba sa tare aka samu matsala tsakani, to kar ka yadda ka goyi bayan ɗaya a cikinsu a cutar da ɗaya. In ka goyi bayan mahaifiya za ka cutar da mahaifinka. In ka goyi bayan mahaifi za ka cutar da mahaifiya.
Yi ƙoƙari ka tsaya tsaka tsakiya, ka zama ɗan ba da haƙuri. Umma a yi haƙuri, abba a yi haƙuri. In ka zo wajen abba, abba ka yi haƙuri, ka san mata ko kuke mata, a yi haƙuri. Sai ga ya kumbura kamar ƙaton kwaɗo sai sauko. To yanzu an yi da shi ne mai gaskiya ke. In aka je aka bata haƙuri, kuma ki haƙuri. Kin san yadda ne maza suke. Ba kowa ba ne yake ganin cewa in yi maki abu kamar ranki ba ɓaci zai yi. Ki haƙuri sai ki nemi lada a wajen Allah. Shikenan ya ta sauko. In suka rikita ma lissafi kuma sai ka natsu. Kaga ina mafita take. Wani ya zo wajen Imam Malik sai ce, ya Imam, mahaifiyata ba ta tare da mahaifina kuma ta ce in zo, tana buƙatar da gaggawa, shi kuma mahaifina ce kar in je. An rikita mai lissafi ko ba rikita ba? Wannan ta ce zo, wannan ya ce kar ka je. Sai ya zo tambayi fatawa wajen Imam Malik. Kaga dole a yi fatawa nan. Ya ce, ya Imam, yanzu wanne zan yi? Wanne ya kamata? Mahaifiya ta ce zo, mahaifiya ce kar ka je. In kai ne wanne za ka yi? Mahaifiya za ka je ka saba mahaifinka? Saboda ku yara ne ba? Duk biyun za ka saba musu? To ya za ka gaje musu duk lokaci ɗaya? Wannan ya ce zo, wannan ya ce kar ka je. Ai dole kai ɗaya. Diddani la yajtami'ani. Kishiyoyi ba su na? Ya je a ɓoye? To yana gane ba. Sai ba da haƙuri. Imam Malik alaihi rahmatullah sai ya ce masa, ati abaka wala ta'si ummak. Ka yi ma babanka da'a da ya ce kar ka je. Kuma ya ce masa mai kar ka saba mahaifiyarka ka ƙi zuwa. An sake shiga cikin kwana ko ba shiga? Ka yi ma babanka da'a ya ce kar ka je, to kai mai da'a kar ka je. Karka saba mahaifiyarka kuma ka ƙi zuwa. Shi da aka ce mai Imam Malik yake nufi, ya ce lallashi za ka yi yanzu. Ka lallashi mahaifinka, baba ka yi haƙuri. Na san kana da wasu abubuwa a ranka tsakaninka da umma. Ka yi haƙuri. Yau in ban je in taimaka mata ba zan taimaka? Kamar yadda kake da buƙata da ni ne. Kana buƙatar gani kusa da kai. Ita ma haka take buƙata. Ka yi haƙuri in je in ɗan biya mata nata buƙatu, sai kuma in dawo in maka. In ci gaba da nawa. Ko kuma me kake so yanzu in yi, in kammala maka sannan in je wajenta. Kaga wannan maslaha yake nema dan ya zama da su lafiya a tsakaninsu. Amma ba zai yadda a ce kuma ana ci gaba da rigima tsakanin mahaifinsa da mahaifiyarsa. Allah ka gyara mana. To Allah ta'ala ce muna ati'u Allah wa ati'u Rasula. Ku yi ma Allah da'a sannan kuma ku yi ma manzo Allah da'a. Wannan wawun da ta zo tsakanin wa ati'u Allah da kuma wa ati'u Rasula ba mughayara ba ce. Ba canji take yi tsakanin wannan da wancan. Domin da'a ga Allah tamkar da'a ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma da'a ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tamkar da'a ce ga Allah. An fahimta? Da haka ko da wawun ko babu wawun hukuncin su ɗaya. Wa man yuti'i rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da'a, to hakika yayi ma Allah da'a. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Qul ati'u Allah war rasul. Kaga can an cire wawun din. Ba da aka wawun din sai zama atafi ne akan alfi'il da aka faɗa ba. Qul ati'u Allah war rasul. Ba sake ce kuma wa ati'u rasula ba. To sai malamai suka ce da an ga irin wannan, wannan na nuna taukidi, ma'ana ƙarfafa bayani ne ake yi, ba wai bambancin ma'ana ba ne. Ma'ana abin da Allah ya ce ku yi masa shi za ku yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na wajen da'a. Saboda me? Saboda shi manzon Allah zaman wakilin Allah yake a bayan ƙasa. An fahimta? Duk abin da ya gaya muku to saƙon Allah ne. Allah ka samu dace. Fa in tawallaytum fa inna ma ala rasulina al-balaghul mubin. In kuka juya baya kuka ƙi yarda da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce ku da shi, to ku sani ba komai yake kan manzon mu ba sai dai isa muku da sako. In ya isar da sako shikenan ya gama shi, ya gama aikinsa. Ma ala rasuli illa al-balagh. Wani waje kuma ma ala rasuli al-balaghul mubin.
Saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam shine isar da shi kawai ga mutane, ko ku imani ko ku imani, shi dai ya isar. Da haka al'amarin ku yana wajen Allah subhanahu wa ta'ala. In ya ga dama ya tausaya muku ya ƙyale ku, in ya ga dama kuma ya muku azaba. To a ƙoƙari a ga cewa an miƙa wuya ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, kar a juya masa baya. Fa in tawallaytum, in kuka juya baya, fa inna ma ala rasulil balagul mubin. Abinda kawai muka turo manzo shine isar muku da sako, kuma ya isar. Bayan Allah ta'ala ce masa ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risalatak wallahu ya'simuka minan nas. Ya isar ko bai isar ba? Ya isar. Kuma ya zo ya ce ya Allah ka shaida na isar. Allahumma shahad, Allahumma shahad, Allah ka zama shaida na isar. Yace hal ballagtu, ya ce mu sahabbansa na isar, suka ce na'am, ka isar ya Rasulullah. Hadisin Irbad bin Sariya, manzo Allah daga hannunsa sama yana Allahumma shahad, sai da bargon sai faɗi, yana Allah ka shaida, Allah ka shaida na isar da manzanci lokacin mutuwarsa kenan. Allah ka samu dace. Allah kar ka bar mu da iyawanmu da dabarunmu. Allahu la ilaha illahu. Allah shine ilahu wanda ake bautawa, ba wani abokin tarayya sai da shi. Allahu la ilaha illahu. Allah shine wanda ake bautawa. La ilaha, ba wanda ake bautawa, illa huwa, sai shi. Kaga annafiyu wal ithbat, ka kore bauta ga kowa, ka tabbatar da gawa Allah subhanahu wa ta'ala. To sai Allah ta ce wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Ga Allah ya zama kawai mu'mine su dinga tawakkali. Kar ka tsoron kowa kuma kar ka nemi taimakon kowa a rayuwarka sai ta waye? Allah. In Allah ya taimake ka shikenan ka huta. Kar ka ce ka miƙa al'amarin ka yau ga wani ko ka miƙa zuwa ga wanci. A'a, ka dogara ga Allah. Ba ka ganin wani shehunan sai yake kira, wani waliyan sai yake kira, wani imaman sai yake kira, wanda duk ukun nan ba abin da su yi maka. Domin me za su yi maka? Su hana sa ka wuta, to sun suka je lahira su ba karan kansu abin tuhuma ne. In aka je lahira, kai da kake bin shehunanka, Allah ta'ala ya ce kai ku ka ce masa ya bi ku. Idan su suka ce za su ce Allah mu muka ce bi mu. To sai Allah ta'ala ce to yau da ku da su za ku yi bara'a. Idh tabarra'a alladhina tubi'u min alladhina tabu wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab. Wa qala alladhina taba'u menene? Law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Yayin da ko ba za su iya bara'ar ba su kuma. Wace bara'a suka yi? Waccan ita ce faɗin Allah ta'ala ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل ربنا آتهم ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كبيرا. Allah mun bi waɗannan manya-manyan malaman namu ne masu gingima gingima rawanin nan. Wani rawanin sa kaga zai kai kamar taya kan ba komai tsakiya. Irin rawani irin na Yahudawa da manzo Allah sifanta shi baya da jela. Ka koma ka ga duk rawanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin wannan na masu baƙaƙen kayan ba. Rawanin manzo Allah arha imamata in yi sai ya sauko da jelar rawaninsa ɓangaren dama ko ɓangaren hagu ko kuma ya juya shi a wuyansa kamar yadda zuwa cikin siyar ɗinsa. Amma ai wani rawani rawun ba komai, wannan Yahudawa ke wannan, ba na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne. Domin yadda ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake sako me yake da suna zail ɗinsa, jelar rawaninsa, Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala sai da ya bayyana wannan. Ya manzo Allah yake sakin rawaninsa a ɓangaren dama, a ɓangaren hagu, zira'i nawa ne. Duk wannan sananne ne. Imam al-Ghazali a cikin Kitabul Ma'isha a littafin sa Ihya Ulumuddin ya bayyana ya ma rawanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Ibn Qayyim ya faɗi kala nawa ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi. To kaga dace da manzo Allah shine kamar da ba kai abin da kake so ba. Allah ya sauke. To in aka ji lahira nan za su barranta da su da waɗanda suke goyon bayan su a nan duniya, wanda suke saya suna saba ma Allah, sai su ya Allah mu mun bi waɗannan manya mun namu ne da shugabanninmu, sai suka batar da mu hanya. Allah za ka yi mana azaba ɗaya, su kuma Allah lullunka musu azaba kuma ka tsine musu tsinuwa mai girma. Rabbana atim du'faini min al'azabi wa la'anhum la'nan kabira. Allah ka lullunka ya musu azaba, ka lullunka ta kuma ka tsine musu tsinuwa mai girma. Kaga za a dinga yin mai tawari a ranar, ko tawarin ba ta yi amfani ba kai kasa su ba.
Kace su bi ka, to sun bi ka, sun saba ma Allah da ya halicce su, kuma ba za ka yi kwata sa wajen Allah ba. Ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. In aka je duk wani ceton da za a musu ba zai amfani su. Allah ka tsare mu. Shine Allah ta ce wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Ga Allah kaɗai ya zama abin da ya fi dacewa mu'minai su yi tawakkali. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم، إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم.
Na'am.
وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم. فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم.
Na'am.
عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Ya ku wanda suke masu imani, lalle haƙiƙa inna min azwajikum, daga cikin matanku, wa auladikum, da kuma ƴaƴanku, aduwwan lakum, ƴan adawa ne a gare ku, fahdharuhum, dan haka ku yi taka tsantsan da su. Wa in ta'fu wa tasfahu, amma idan kuka yi afuwa kuka yi yafiya, wa taghfiru, kuma kuka gafarta kuka yafe, fa inna Allaha ghafurur rahim. Lalle haƙiƙa Allah mai gafara ne kuma mai jin kai. Kamar yadda muka faɗa a can baya cewa lokacin da muka buɗe wannan sura muka ce Auf ibn Malik al-Ashja'i, waɗansu malamai suka ce dalilinsa Allah ta'ala saukar da wannan aya har zuwa ƙarshen wannan sura ɗin. Suka ce wannan sura makiya ce amma banda waɗannan ayoyi da muka karanta yanzu, domin yana daga cikin wanda suka yi yunƙurin zuwa jihadi, amma da ya tashi da jihadi sai matansa da yara su zagaye shi suna kuka suna cewa wajen wa za ka bar mu, yanzu za ka bar mu taɓe, za ka bar mu da yunwa bayan ka tafi. Sai ya yi yunƙura zai je jihadi sai su hana shi. Haka zai haƙura ya dawo ya ta kuka ya kasa tafiya ko ina. Wasu malamai suka ce dalilinsa Allah ta'ala saukar da wannan ayoyi. Waɗansu kuma suka ce a'a, Allah ya saukar da wannan ayoyi ne dalilin muhajirun waɗanda suka so su yi hijira su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa garin Madina. To amma matansu da yaransu suka hana su, suka ce ba yanzu ba, a yi haƙuri tukunna. Suka dinga danne su akan maganar hijira har sai da waɗanda suka yi hijira a farko-farko suka je suka zama malamai, suka yi ilimi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka fahimci shari'a, suka gane addini. Suna zuwa sai suka ai wannan sun zama manya-manyan malamai, sai hankalinsu ya tashi, suka koma za su ci mutuncin iyalansu da matan nasu da 'ya'yan nasu waɗanda da suka hana su bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga su masu imani amma sun hana su yin hijira.
To shine sai Allah ta'ala ce musu ya ayyuhal ladina amanu, ya kuna suka yi imani, kuna na mu'minanku ba matsala kan imani, amma ku sani inna min azwajikum, lalle wani sashi daga matanku, wa auladikum, da kuma 'ya'yanku, fitina, fitina ce a gare ku. Fahdharuhum, menene wa auladukum aduwwan lakum fahdharuhum, yan adawar ku ne, da haka ku yi takatsantsan da su. Amma wa in ta'fu, in kuka yi afuwa ba ku je ku ɗauki mataki akan abin da kuke tsammanin sun hana ku, yanzu kuka ga cewa ga alkhairin ya bayyana. Wa tasfahu, kuka kauda kai akan abin da suka yi muku, kuka da suka ci gaba da bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa taghfiru, kuka yi yafiya da gafara akan abin da suka yi, fa inna Allah ghafurur rahim. To ku sani cewa lalle hakika Allah mai gafara ne kuma mai jin kai. Ma'ana abin da suka yi muku, ku nemi gafara Allah, ku yafe musu, ku kau da kai, kuna na matsayin masu imani. To wannan abu da malamai suka faɗa sai suka yi, to shikenan sai suka samu nutsuwa yanzu a ransu, tunda Allah ta'ala ya ce a yafe, a yi afuwa, to shikenan sun yi afuwa, su ma sun yafe. To wasu malamai suka ce wannan sura kamar da muka faɗa an saukar da ta ne sau biyu, an saukar da ta a garin Makka kuma an saukar da ta ina a garin Madina. Da suka ce wannan ayoyi sun shafi mutanen Makka kuma sun shafi waɗannan na Madina. Waɗansu kuma suka ce a'a, daga farkon surar zuwa wannan aya ta 13:3 su ne aka saukar a Makka, amma daga ta 13 zuwa ƙarshe to Madina aka saukar da ita. Duka wannan ƙauli mun gabatar da shi a farkon tafsirin wannan sura. To tabbas za mu fuskanci cewa mata da yara yanzu fitina ce gare mu, kuma yan adawa ne gare mu. Wasu matan da yara su za su hana ka bauta ma Allah yadda kake so, ko yanda Allah yake so ka bauta masa, domin bauta Allah ba yanda kake so ba ne, yanda yake so ne za a bauta masa. Wani matarsa bala'i gare ta a cikin unguwa, ba ta dinga barin shi yana zuwa masallaci saboda fitina irin tata. Wani ba zai iya zama cikin al'umma ba saboda ta yi faɗa da matan wancan makwabta, ta yi faɗa da na wannan makwabtan, ta mai da shi ya zama mai ɗan adawa cikin jama'a. Dalilin wa? Dalilin son zuciyarta. Wani saboda ɗansa, to ɗan kowa ma ya mutu, shi nashi shine mutum, na kowa ba mutum ba ne. To wannan ba rayuwar musulunci ba ce. Rayuwar musulunci shine da naka da na wani duka naka ne. In sun yi ba daidai ba gyara masu, in sun yi abin kirki ka yaba masu. In ko koma shekarun baya da muke ta reference da su a koda yaushe, idan ɗanka ya laifi makwabcinka ne zai hukunta shi. In ka zo kuma ka ji labari, me za ka mai? Godiya za ka masa. Amma yanzu ba kana dawa za ka ga an baka takarda cewa ana neman ka police station ɗin unguwarku. Wallahi saboda me? Ka dake ɗansa. Ɗan nan so kake ya gyaru ya zama mutumin kirki, amma sai ka kora ba police station. Ko kuma in ka dake shi, yaron ya shiga gida na kuka, menene? Ai baban su wane dake ni? Kaga uwarsa ta ɗauko gele ta biyo, me yayi aka dake shi? Ita yanzu ita ce mai kare mai faɗa. Me kuwa zo, a baban wani mun gode Allah saka da alkhairi. An san dai wannan yaron bai kai matsayin da zaka dinga adawa da shi balle ka dinga dukansa ba. An san gyara shi kake so kai. Kada ya zama yayi abin da iyayensa ba su gani ba. Shi yasa kake ƙoƙarin ya zama mutumin kirki. To amma wannan ba shine abin kallo ba. Mun ɗauki 'ya'ya mun mai da su a cikin zukatanmu fiye da yadda muke son Allah. Duk abin da mutum fafutukar da ake fita neman abinci da waye-waye duk saboda su ake yi. To sai mutum ya je nemo haramun ya kawo musu. Su matsanta ma dole kayan sallah sai an ciwo bashi. Ka zo ku ta Allah wallahi tallahi da kai da mai atamfa da kuma mai shadda da mai lesi da mai takalmi da jaka. Saboda matar ta matsa ma sai an yi kuma babu. Ko ta matsa ma sai an canza wannan gidan kuma kai kuɗin ka ba su iya biyan hayar da take buƙata. To da mata da yara wasu daga cikinsu 'yan adawa ne gare mu, da haka mu yi taka tsantsan da su, in ji Allah ta'ala. Ya ayyuhal ladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Lalle hakika wasu daga cikin sashin matanku da 'ya'yanku 'yan adawar ku ne, ku yi taka tsantsan da sha'aninsu.
To amma sai Allah ta'ala ce wa in ta'fu, in kuka yi afuwa akan abin da suke muku, wa tasfahu, kuka kauda kai, wa taghfiru, kuka gafarta musu, fa inna Allah ghafurur rahim. Lalle hakika Allah ta'ala shi ma mai gafara ne, mai jin kai. Allah ka ba mu ikon yafiya da afuwa a cikin al'amuran mu gaba ɗaya. Sai Allah ta'ala ce fattaqullaha mastata'tum. Haka ne ko mun tsalle? Na inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Lalle hakika amwalukum, dukiyoyinku, wa auladukum, da 'ya'yanku, fitina, fitina ce gare ku. Wallahu indahu ajrun azim. Amma Allah a wajensa ne ake samun babban lada. In aka taba ma dukiya ba za ka zama lafiya ba. In aka taba ɗanka ba za ka zama lafiya ba. To in aka gane cewa da ɗan da dukiyar wani ya fi soyuwa gare ka? Ɗa ko? To sai su kama ɗan naka. Irin wannan bala'i da muke fama da shi na zamani, Allah ka tsare mu, ka tsare iyalinmu. Su ko masu yin wannan ba Allah ka shirye su. Sai a zo a ce ga ɗanka awa 24, in ba kawo miliyan 10 ba ka zo ka ga gawarsa. Ga mutum ya ja jikinsa na bai, sun ce wallahi miliyan 10. Ka je da jami'an tsaro ce a an ce na zo da yan sanda za ka shi yaron. Ya yi je ɗauki kuɗi ya bayar saboda ya kwato ɗansa. Ya ji ɗansa ya je ya kashe wani, kuma ya je shi ya dinga biyan kuɗi ana shari'a ya za su kuma ya nashi ɗan. Kaga fitina ce gare ka, fitina ce. Wani ya sa ɗansa makaranta mai tsada lokacin da kuɗi suke garawa a Najeriya. Ya sa ɗansa makarantar 430,000 da wajen talatin, kuma ya zo al'amura suka lalace mai. Ba shi ya sa yaron ba fa, matarsa ce ta sa yaron a makarantar can babban birnin tarayya. In yan mata suka haɗu a wajen biki, kowa tana cewa ni ma ɗana a wancan makaranta yake, wannan ta ce ni ma ɗana can yake, ana competition. Da aka zo aka shigo cikin wasu kwanaki masu yanayi, sai zaman garin ya gagara, dole ya baro garin saboda ba kuɗin da zai riƙe kansa a garin. Da ya dawo sai ya rage tsawo, yana biyan 60,000 60 a tam. Sai ce wallahi malam yanzu ne nake da kwanciyar hankali saboda ina biyan abin da zan iya biya, amma can da ni ba na ma gane karatun yara. Amma tun da mata ce take so a sa yara, saboda in suka zauna wajen biki a ce ni ma ɗana na wancan makarantar, shi kenan. Kana ba da kuɗi a suna amma ba gina tunanin yaron ka. Allah tsare. To in kuka nemi taimakon Allah, lalle babban lada tana wajen Allah subhanahu wataala. Sai ce fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah iya iyawar, wasma'u, ku ji, wa ati'u, ku yi da'a, wa anfiqu khairan li anfusikum, sannan kuma ku ciyar, wannan shi muku alkhairi ga kawunan ku. Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Duk wanda aka wadatar da shi daga rowar zuciyarsa, ya ji cewa zai iya ɗauka ya bayar yanzu akan rowar da yake da ita, to wannan shine wanda ya rabauta. Ka samu ma cewa ka fi ƙarfin zuciyarka wajen bayarwa, ai wannan ba ƙaramin alkhairi ba. Wani zuciyarsa ce za ta dinga nuna mai kai bai kamata a ba mu wannan kuɗin da yawa. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. A dinga nuna maka cewa to ai wannan da zaka ba kuɗin ba su cancanta ma su riƙe irin wannan kuɗin ba. Sai ka ki bayarwa, kai kuma kai ta ƙoƙarin ya za a yi a nuna musu cewa dai ku ƙananan mutane ne har yanzu. To amma idan ka yarda da Allah cewa ya cire ma talauci a zuciyarka, to duk abin da ya zo baina ainaik za ka iya bayar da shi, za ka iya bayarwa kuma ka zauna lafiya, ba abin da zai same ka. To wasu malamai suka ce menene ma'ana faɗin Allah ta'ala fattaqullaha mastata'tum, bayan kuma Allah ta'ala ce fattaqullaha haqqa tuqatihi, ku tsoron Allah matuƙar jin tsoron sa, nan kuma an ce ku tsoron Allah iya iyawar ku. Suka ce a babin da'a wajen bautar Allah, to fattaqullaha haqqa tuqatihi ake buƙata. Ka ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron sa, kar ka yadda ka saba ma Allah. Amma a nan an zo ana magana ne akan me? Ciyarwa. Wa anfiqu khairan li anfusikum wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. To tunda ana magana ciyarwa ne, sai Allah ta'ala ce fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah iya iyawar ku. Kada imani ya kwashe ka je ka ɗauki dukiyar ka gaba ɗaya ka bar fi sabilillahi, kuma ka koma kana dan Allah ku taimake ni da abin da zan ci. Kaga wannan ba shine daidai ba. Imani an yi wa'azi an caza ka, ana neman taimako, kawai ka ce malam ga kuɗi na gaba ɗaya na bayar. Kuma ka zo tafiya ka ce da Allah haram dan ba naira 100 da in sai an hama mashin. To kaga ba haka ake so. Sai suka ce to ka ji tsoron Allah iya abin da in kai ba za ka cutu ba a wajen wannan sadaka ɗin. Wannan ɗaya ne daga cikin ƙaulin malamai akan wannan aya ɗin.
Cewa ka bayar in miliyan 1 gare ka, to kar ka ji an yi wa'azin sadaka ka ce na malam miliyan 1 ce akawun ɗina gasu a bani akawun yin transfer. A'a, ɗauko 100,000 ka bayar. Haka ake so. Kaga ma sa'a me yake da suna Abdurrahman bin Auf zuwa ya je manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, ga dirhami 4,000, ina da dirhami 4,000 a gida, na kawo kuma dirhami 4,000. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa barakallahu laka fi ma amsakta wa fi ma a'taita. Allah ma albarka cikin abin da ka kawo da kuma abin da ka riƙe a gidanka. Tunda kai ba sai na Abubakar ba ne, shi ne zai bayar duka kuma bayar da wani khaufi. Kafin Umar imani ne rabawa biyu shi kuma ya ji Abubakar din ya kawo dukan, ya ce wallahi ba zan ƙara gasa da kai. In imani ne gaba ɗaya shi ma ɗauko mana kawo, tun ya fi ka imani tare yake da manzo Allah, amma rabi ya iya kawo. To kai ma ka kiyaye, kar ka je ka bayar gaba ɗaya kuma ka koma kana wayo ni Allah jama'a kawo ɗauki. Wannan ba imani ba ne. In tuqridu Allah qardan hasanan yudha'ifuhu lakum wa yaghfir lakum wallahu shakurun halim. Allah ta'ala ce in kuka ba mu Allah rance, in tuqridu Allah qardan hasanan, in kuka ba mu Allah rance, rance mai kyau, yudha'ifu lakum, Allah zai ninninka muku abin da kuka ba da rance, wa yaghfir lakum, kuma ya gafarta muku, wallahu shakurun halim. Allah mai godiya ne kuma Allah abun godiya ne, halimun kuma mai yawan haƙuri. In ka ba da ₦1,000 fi sabilillahi, ba shi ka ba Allah, sai Allah ta'ala mai da nawa? Ha? Ya mai da 700,000. Daga 700,000 ila adhafin kathira. Wallahu yaqbidu wa yabsut wa ilayhi turja'un. Sai Allah lillinka maka ladan abin da ka bayar. To in aka ce ka bayar, ka bayar din, ko mi ƙarancin sa bayar, Allah zai lillinka abin da ka bayar. To Allah yana son ku bayar saboda me? Yi muku sakayya da mafi alkhairin abin da kuka bayar. Alimul ghaibi wash shahadati al-aziz al-hakim. Allah shine mafi sanin abin da ke a gaibu, wash shahadati kuma abin da ke a bayyane. Al-aziz kuma shine mabuwayi, al-hakim kuma shine mai hikima a wajen aji abin da yake so a nan da kuma ɗauke shi a inda yake so ya ɗauke shi. Da haka Allah subhanahu wataala shine mafi sanin gaibu, shine kuma ya san abin da yake a bayyane, na ɓoyen da na bayyane Allah shi ya sani, kuma shine wanda yake mabuwayi kuma mai hikima. Abin da muka faɗi daidai a wannan sura, Allah ba mu ladarsa, abin da muka kuskure ko tuntuɓe harshe kuma Allah ta'ala ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا علمنا منه ما جهلنا، منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل، الليل وأطراف النهار، واجعله لنا.